Duniya, insha Allah muna muku gaisuwa da fatan alkhairi, insha Allah, masu jin harshen Hausa. Kwana biyun nan, ko in ce kwana 3, muke ganin wa'ansu ababai suna ta yawo cikin social media, ana ta cewa Fulani, muna ganin an harbe mana shanu a Nijar kuma. Abun da ba ma tunani wannan abu zai faru a Nijar. Mu a tunaninmu dukkan musulmi ya san daɗin saniya. Mu kuma muna alfahari da cewa Nijar dukansa, dukkan Nijar musulmai ne, sun san daɗin shanu. Amma wai sai muka ga wai an samu an sojoji wai suna ta harbin mana shanu. Sojojin Nijar suna harbin shanu. To sojojin Nijar waɗanda suka aikata wannan aikin, in nama kuke so, in nama kuke so ku ci na bakin ku, wannan na baki wanda za ku ci a bakin ku, ya kamata ku je ku tambayi mai shanu nan ya baku. Wallahi a matsayin ku na sojawa, in kuka je kuka tambaye shi, zai iya fidda ɗan maraƙi ya baku shi ku je. Amma wannan abin da kuka aikata zai nuna mana cewa kuma ta'addanci kuke aikatawa, kuma wannan aikin ta'addanci ne kuke yi. Don ba ba ku izinin ku harba shanun mutane ba. An ba ku bindigogi don ku je ku kare al'umma. Amma wadda kuna fita kawai ku faɗa shanun Fulani, ku ta harbin su. Kuma ma'ana kun ɗauko tarbiyyar sojojin Najeriya kenan, kudancin Najeriya. Kuma irin wannan tarbiyyar da za ku ɗauka? Haba sojojinmu, haba sojojinmu, muna alfahari da ku fa sosai, 100% muna alfahari da ku fa. Muna tunanin dukan ku adalai ne, ba ku da gurɓatattun sojoji cikin ku. Amma wai sai muka ga wasu sojojin Nijar suna harbin mana shanu. Wanda ni a tunanina duk wani ɗan Nijar ya san daɗin saniya. Duk wani ɗan Nijar ya san daɗin saniya. Saboda ba mu da wa'ansu ƙabilu wanda ba su san daɗin shanu ba. Dukkan kuna amfani da shanu. Kuna shan nonon shanu, kuna kiwon su, kuna noma da su, amma wai sojoji ku fita gefe wai ku samu shanu ku yi ta harbin suna gudu kuna harbin su. To wallahi sojojin Nijar, wannan abun da kuka aikata, wannan abun gaskiya, gaskiya mu Fulani ya taɓa mana hankali sosai ba kaɗan ba wallahi. Kuma ba mu kaɗai ba, duk wani ɗan Nijar wanda yake da hankalin kanshi, wanda yake son Nijar ta zauna lafiya, a yi adalci a Nijar, wallahi wannan abu sai ya taɓa mai hankali. Ba ma wai sai wasu mutane ba, duk wani ɗan Nijar wanda yake da hankali nake faɗi. Duk wani ɗan Nijar da yake da hankalin kanshi, wallahi ya san wannan abun ba daidai ba ne. Ya san wannan kuma ta'addanci ne kuka yi. To soja ma ya yi ta'addanci, balle wanda ba soja ba. To wannan abu muna kira ga sarakanmu na Fulani. Jama'a, a mini partager bidiyon nan. A mini sharing ɗin bidiyon nan ya tafi. Muna kira ga manyanmu na Fulani su tashi su bincika wannan abu, in dai tabbas ne wannan abun an yi shi, to wa'annan sojojin a ja musu kunne ko a hukunta su, saboda ba wanda ya fi ƙarfin a hukunta shi. Dole wannan abun, saboda mu mun san ba da sanin Abdurrahman Tchiani ba ne ake wannan abu, ba da sanin shi ba ne. Abdurrahman Tchiani ya san darajar saniya, ba da sanin shi ba ne aka yi wannan abu. Kawai wa'ansu sojoji ne su ma suke son su zama 'yan ta'adda, saboda su ma wannan 'yan ta'adda ne wallahi. Muddin za ku je ku fita gefe ku tar da shanun Fulani ku ta harbin su, wallahi ba abun da ya raba ku da 'yan ta'adda. Kuma ta'addanci ne kuke wannan. Wannan kuma ta'addanci ne kuke yi. To ya kamata wannan abun daga wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe. Kar ku sake ku samu mana abubuwan da suke faruwa a Najeriya fa. Ku tada mana da hankali, sojojin Nijar. Mu muna alfahari da ku sosai, 100% muna bayan ku, muna goyon bayan ku, muna alfahari da ku sosai da sosai. Domin a cikin ku aka samu wanda ya fidda Faransa, wanda ya ƙwato mana 'yancin mu. A cikin ku aka samu wanda yake kishin talakawan shi sosai da sosai, Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Amma wai a samu wasu gurɓatattu a cikin ku su harbi shanu? Kai, wallahi mun yi tir da wannan abu da kuka yi. Kuma wannan abu da ku in ba ku bar shi, wallahi zai jawo muku bala'i. Bala'i zai jawo muku wallahi. Faɗan da kuke da 'yan ta'adda, in dai kuna irin wannan aikin, wallahi ba za ku samu nasara ba. Dabba fa, in ɓanna suka yi, ku kama su, a kore su, a je a nemi mai su ya biya. Su ba su da hankali ba. In nama kuke so, in nama wanda za ku ci kuke so, wallahi in kuka kori shanun nan, kuka je kuka tambayi mai shanun nan, a matsayin ku na sojoji, zai iya fidda ɗan maraƙi ya ba ku, ya ce ku je ku yanka. Amma wannan abu da kuka aikata, wallahi wannan abun kowa ya san wannan ta'addanci ne kuka yi. To.
To muna kira ga sojojin Nijar wanda suke tunanin aikata irin wannan aikin, wallahi ku yi hattara. Ku yi hattara, kar ku ɓata mana ƙasa. Kar ku ɓata mana ƙasa. Abin da muke kira kenan.
To, Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, wani saƙo ne muka ci karo da shi kan al'amarin da ya shafi kisan da aka yi wa shanu a Jamhuriyar Nijar, wanda wani Bafulatani ya koka akan wannan al'amari. Hakan ya jawo hankalinmu, muka ga ya dace mu sanya wannan faifan audio domin sake kira da shugabancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani da a sake kula, a sake lura, a sake bincikawa domin tabbatar da sahihancin wannan zance na wannan Bafulatani, domin gudun abin da kaje ya zo. Duk da dai cikin bayanan nasa ya yabi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, inda ya ce ba da sanansa aka yi wannan abun ba. Duk da dai mun bincika domin kawo muku faifan wannan bidiyo, amma hakan ya ci tura. Ya yabi shugaban ƙasar inda ya ce ba da sanansa aka yi wannan harbe-harbe ba, aka harbi shanun, wanda ba mu samu faifan bidiyon shanun ba, amma dai mun samu bayanin nasa. Hakan ta sa muka sanya shi domin sake kira ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya cikin girmamawa, domin sake yin bincike na tsanaki da kuma sake duba na tsanaki, domin tabbatar da an samu ci gaba mai ɗorewa, an samu zaman lafiya mai ɗorewa, an samu kwanciyar hankali mai ɗorewa, saɓanin irin Najeriya da ake fama da ƙabilanci da rikicin ƙabilanci. Wannan ka iya jawo rikicin ƙabilanci wanda ba ma fata a ce an wayi gari ana yin sa a Jamhuriyar Nijar. Amma dai abin tuntuntunan a tsaya a sake duba domin tabbatar da abin da kaje ya zo. Shi ma dai wannan Bafulatani ya yabi sojojin Jamhuriyar Nijar, sai dai ya ce wasu daga cikin gurɓatattu su suka yi wannan al'amari, wanda muna fata dai ma hakan ba gaskiya ba ne. Muna fata wannan ba zance ne mai ɗorewa ba, duk da ya yi kira ga shugabanninsu na Bafulatani kan a tsaya a sake tabbatar da wannan abu, domin tabbas a yi bincike don ganin an ladabtar da duk wanda suka yi wannan abu, domin gudun abin da kaje ya zo. Batutuwa dai da dama na ci gaba da fitowa fili ta bakinsa. Kamar yadda kuka ji, wannan Bafulatani ya bayyana irin mahimmancin shanu ga dukkan ɗan Nijar, ba ma iya Fulani na Nijar ɗin ba, kowa ya san darajar shanu. Hakan ta sa ya yi wannan kira kamar yadda kuka ji, kuma ma dai muka sanya muku shi a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV, domin sake jaddada saƙon ya je inda ya kamata ya je zuwa ga magabata, domin zaman lafiyar Nijar ita ce kwanciyar hankalinmu, ci gaban al'ummar Nijar shine ci gabanmu, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ɗauki aniya ya kuma ɗauki hanya ɗoɗar domin gyaran Jamhuriyar Nijar da tabbatar da an yi tafiya ɗaya, an tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Hakan ta sa muke ƙoƙari wajen ganin mun haskawa al'umma da ma gwamnati dukkan al'amura da suke kaiwa suke komowa a ciki da wajen Jamhuriyar Nijar cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. A don haka muke kawo muku shirye-shirye da dama cikin wannan kafa ta mai albarka: filin Mu Lura Mu Gane, filin Afirka Mu Farka, filin To Kaji. Dukkan shirye-shirye ne da suke haskawa kuma suke gabatarwa domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Alhaji Abubakar Musa Garba tare da Muhammad Ataka da ma sauran 'yan gwagwarmaya sukan kawo batutuwa da dama, mukan wallafa shi domin al'umma mu fahimci inda aka dosa, mu kuma tahi tsaye domin mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don kare dukkan afkuwar wani fitinin fitinu da kuma tashin hankali a Jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka ya haɗa kanmu baki ɗaya, ya kuma zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Allah ya ƙara haɗa kan shugabancin nasa, ya kuma kawo ƙarshen gurɓatattun da suke cikin wannan gwamnati, ya kuma kawo mana ƙarshen 'yan dimokuraɗiyya baki ɗaya da ma Turawan mulkin mallaka. Masu sauraro, wannan zan ce Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.